Ziyarci Kiru da Bebeji, akwai abin da ake kira constituency project, wato wanda aiki ne na ɗan majalisar tarayya wanda yake kawo shi. Dan Allah ina so ka fito min da guda ɗaya daga 2023 ɗin nan da aka yi zaɓe zuwa yanzu. Shin wani aiki ne wanda za a ce shi Honorable mai girma Dr. Ƙofa ya yi? Muna buƙata a ce an kawo mana harkar noma. Wannan harkar noman kuwa ita ce muna da dam da yake a Tiga, muna da dam a Bagauda. To wannan dam ɗin wani tunani ya kamata ya a ga cewa maimakon ya ringa tafiya a ce can nesa yake tafiya, ba yawanci ba 'yan local government ɗin ne suke amfana da shi ba. Me yasa ba za a zo a gaya za a yanka shi ya shigo ba, ya shi ƙetara ta Bebeji ya koma ta Kiru, a ce wannan mutanen yankin suna amfana da wannan dam ɗin? To duk wannan abin shine tunane-tunanen da ya kamata a ce ana yi.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
To masu kallo, barkanmu da haɗuwa a wannan shiri na musamman, inda lokaci zuwa lokaci mukan kawo muku tattaunawa da mutane daga ɓangarori da dama. A yau muna tare da babban baƙonmu daga yankin Kiru da Bebeji, ɗaya daga cikin kuma jagorori a jam'iyyar APC wadda take mulki a mataki na ƙasa, kuma wanda a 'yan kwanakin nan aka jiyo su sun yi mi'ara koma baya za a ce, ko kuma sauyin sheƙa, inda suka fice daga wannan jam'iyya. Muna tare da Dr. Bashir Ahmad Aliyu, wanda ya nemi takarar majalisar jiha a jam'iyyar APC daga ƙaramar hukumar Bebeji. Dakta, barka da shigowa wannan fili.
Malam Bashir, barkanmu da wannan lokaci.
To, wai watakila menene ya zafi kuka fice daga ita jam'iyyar ku da aka fi sanin ku ta APC?
To, ka san ita siyasa haka take. A kullum akan ce za ka ga mutum yakan tashi daga wannan shiga ya canza zuwa waccan a bisa wasu dalilai nashi, ba mamaki ko an ɓata masa rai ko kuma wasu dalilai dai na wanda suka kasance ya zama lalle ya fita daga jam'iyyar, ko na rashin adalci ko makamancin haka.
Ba ka ganin watakila za a ce kun yi wa ita jam'iyyar taku butulci, ganin cewa a nan aka san ku?
To ai idan kana maganar butulci a siyasa, ai idan da adalci babu wanda zai kasance. In dai za a yi adalci, maganar butulci ba zai taso ba.
Na'am, to ya kuka ji da magoya bayan ku? Shin sun gamsu da matsayin da kuka ɗauka?
Eh to, ka san a taƙaice tun da ni misali malami ne na makaranta, kuma ita siyasar da can ba wai muna yin ta ba ne a ce gadan-gadan, amma dai a taƙaice duk da muna da magoya bayan mu kuma sun yarda da ƙudurorinmu, sun yarda duk inda za mu tafi da su ba za mu kai su inda zai kasance a je a cutar da su ba. Don haka muna da wannan dalilin yasa duk inda muka juya muka karkata, insha Allahu 100% za su biyo mu kuma za su mara mana baya. A baya za ka ga cewa talaka akwai ko talaka ko wanda yake da matsakaicin ƙarfi, za ka iya zuwa ka samu abinci ka ci a farashi mai sauƙi, za ka sha mai farashi mai sauƙi, za ka gudanar da rayuwanka yadda ta kamata. To amma yanzu idan ka ɗauki a wannan lokacin, ka duba yadda aka zo tun daga lokacin da tsohon shugaban ƙasa Buhari ya zo, aka samu ƙarin man fetur, aka samu hauhawar farashi, aka zo ƙasa ta shiga abin da ake kira recession, abubuwa dai duk suka taɓarɓare. Sannan shi kansa wannan shugaban ƙasan ya zo yanzu, zuwansa maimakon a ce mutane sun ji sauƙi, sai tsadar rayuwa ce take ƙaruwa. Wanda yanzu misali idan ka ɗauke ta kamar mu yanzu a inda muke gani, misali na zo India 2018, na koma 2020, na gama 2020 masters ɗina, da na koma PhD a 2022, idan ka ga ka sai kejin siga a da rufi 40, har yanzu da ka dawo rufi 42. To ka gaya min yanzu in ban da ƙasa wadda take muna ana tafiyar da mu, ana tuƙa mu, ba mu san inda muke yi ba, ya za a yi yanzu a faɗi haka? Na zo lokacin dala tana 360, amma yanzu dala ana maganar duk dala ɗaya sai ka sa naira 1,600 da wani abu za ka same ta. A tsakanin wannan shekara Huɗun da na faɗa maka. To shin wannan wace irin wannan shin ci gaba muka samu, in tambaye ka, ko ci baya?
Amma wataƙila bari in mai da kai baya, tunda ka ce su mambobinku na jam'iyya sun amince 100% da matakin da kuka ɗauka na tsallakawa zuwa jam'iyyar PDP. A yankinku na Bebeji da kake neman majalisar jiha, wai menene kake son cimmawa idan Allah ya kawo wannan damar?
To, na farko dai ni a inda na tashi a ɓangaren ilimi na tashi, ɓangaren koyarwa. Wannan koyarwar da nake, duk lokacin da ka tashi a ɓangaren da kake, a nan aka san ka, a nan ya kamata a ce za ka fara gudunmawa, za ka ba da gudunmawa. To na farko dai za ka ga a inda nake aikin nan ba wani abu ne ba, duk lokacin da yake wannan ɗalibai ne sun gama secondary school, za ka ga cewa ya za a yi ka wayar musu da kai, ya za a yi su taho su ci gaba da karatu. Domin duk inda aka ce maka ba ilimi, jahilci ya yawa, to dole a samu aikata ayyuka wanda suke miyagun ayyuka, wanda daga nan wasu za su iya faɗawa harkar shaye-shaye, wasu su faɗa abubuwa wanda daga ƙarshe za a zo ana ta da na sani. To na farko dai babban abin da ya sa na fito wannan takara, misali a baya na ba da gudunmawa wanda kuma ba wai ina faɗa ba ne ko dan na bayar. To amma gudunmawar da aka bayar na bayar, za ka ga cewa yanzu da yawa mutanen sun samu ilimi, wasu kuma suna nan har yanzu ba su samu aikin yi ba. Misali shi ɗan majalisa abin da aka san shi kai ƙuduri. To amma ƙudurin nan da za ka kai, shin ya za ka yi da waɗannan matasan wanda suke zaune, wasu sun yi karatu ba su da aikin yi, wasu kuma yanzu suke son su yi karatun. To idan ka ɗauki wanda suka yi karatun yanzu, wace irin dama za ka samo musu in ba aiki ba? Yanzu misali ina nan misali ƙasar India, za ka ga ai an ɗebo 'yan Kwankwasiyya an kawo su. To amma misali wanda ba su san menene program ɗin ba ko menene za su ba su san ma yaya ake ba, wasu dai sun ji ana cewa an ɗauki mutane an biya musu kuɗi sun tafi. Shin kuɗin aka biya musu ko kuwa a'a wace irin makaranta aka kai su? Idan ka ɗauka misali kamar ni da nake a nan, wannan matasan namu zan iya zuwa in ce to insha Allahu akwai makarantu da yawa wanda suke ba da scholarship. Wasu makarantun za su ba da full sponsorship, wato za su ɗauki nauyin ɗalibi gabaki ɗaya na iyaka rayuwar karatunsa. Wasu kuma makarantun za su gaya maka cewa to za su ɗauki rayuwar ɗalibi ta karatunsa, kuɗin makarantarsa ba zai biya ba, amma shi zai ɗauki nauyin cinsa da wurin kwanansa. Wasu kuma za su ce maka to za su ɗauki ɗalibi za su ba shi kaso 50 na kuɗin makaranta sun yafe masa. Wasu kuma kamar yadda nake baka yadda su 'yan Kwankwasiyya suka zo, da yawansu duk akan wannan scholarship ɗin suka zo. Wanda in ka kula a yanayin tsarin, an karya tsarin ilimi a yanda ilimi yake. Domin misali babu yadda za a ce maka mutum ya zo masters, misali mun san India in ka zo masters sai kai wata 24 nan. Amma me akwai abin da ake kira summer. Za ka iya zuwa baka samu lokaci ba, inda baka samu ka yi meeting ɗin semester ta farko ba, za ka zo ka fara ta biyu. Idan ka gama ta biyu akwai abin da za ka iya summer wata biyu, wata 2. Wasu suna yi ma a kwana 40 kai covering ɗin first semester ɗinka da baka yi ba. To yanzu misali wanda aka ɗebo a Kwankwasiyya, idan ka ɗauki 'yan Mewar sun zo a shekarar da ta wuce a wajen a Nuwamba. Yanzu an ce za su tafi a 25 ga watan Oktoba. To shin tafiyan nan da suka yi, da suka zo, semester nawa suka yi? A cikinsu akwai 'yan sciences. Idan za su zo su fara a dissertation ɗinsu, wato rubuce-rubucensu da za su yi na bincike da suka yi, shin a ina za su je su yi wannan binciken? Suna da laboratories inda in sun koma can gida za su je su yi, ko kuwa a'a sun gama binciken ne a nan?
Wato kana ganin akwai lam'a ma a tura ɗaliban da ake yi in an je kamar karatun akwai lam'a?
Ai lam'ar ba ma ƙarama ba. Saboda kamar inda nake faɗa maka, yanzu kai ne yanzu aka ce maka an ɗauke ka an kai ka makarantar secondary school. Ka fara daga aji na ɗaya wato SS1. Shin kana tunanin shekara nawa za ka yi sannan ka gama? Shekara 3 za ka yi ko? Wannan shekara ukun da za ka yi, idan ka ɗauka sai ka ce kawai sai kuma yau a zo a ce maka a ai yanzu kana fara SS1 ɗin nan, maimakon shekara 3 kana yin wata 18 sai a ce maka yawwa, ai yanzu za ka zo ka zana SSCE, wato jarabawar gama secondary school gabaki ɗaya. Shin kana tunani tun da ilimin nan ana koyar da shi zango ne, zango da zango, misali ana cewa curriculum da ake bi wanda shi ne yake guiding ɗin kowane malami a harkar koyarwa. To yanzu an zo an ruguza wannan abun, an ce za ka zo ka gama karatun nan na secondary school a wata 18. To yanzu an ce an turo su masters. Wanda aka turo masters ɗin nan, misali akwai makarantun nan da yawa, akwai Mewar, akwai Sharda, akwai Shuwarnim da dai sauransu. Duk wanda ka sani, in dai wanda ya taho ne wannan program ɗin na Kwankwasiyya, ka kira shi, ko da yake ba zan ce Kwankwasiyya ba tunda yanzu mai girma Abba Kabir Yusuf shi yake mulki, ka tambaye shi shin saboda Allah wannan karatun da ya zo ya an bi duk ƙa'idoji na karatu wanda zai zo a ce ya yi masters? Shin shi wata nawa ake yi ana gama masters? Bayan nan kafin ya gama masters ɗin, shin duk wani bincike da ake yi wanda yake na cika ƙa'idoji an cika? Ko a'a ana yi ne a azazzale su a ce a'a ai mun gama wannan karatun nan da nan mun gama, muna da masu masters mun yaye su mun kawo su. To idan ka kalli wannan abun gabaki ɗaya a doka ta ilimi, a ƙa'ida ta ilimi an karya. Saboda ba mamaki shi mai girma gwamna ba mamaki bai san yadda program ɗin yake tafiya ba. Wanda suke tafi da program ɗin ba za su lalle su faɗa masa gaskiya.
Amma dakta, Ku a yankin ku na Kiru da Bebeji ana cewa an riga an yi muku riga da wando, ku kun samu kyakkyawan wakilci a Kiru da Bebeji, kuna cikin alheri dumu-dumu. Me za ka ce a kai?
Maimaita, ban ji ba, ashe da bana ji.
Ka ce ku a Kiru da Bebeji kun samu wakilci na gari, komai ya koma daidai, kuna cikin alheri dumu-dumu. Me za ka ce a kai?
To ban san wakilcin da kake nufi ba. Shin wakilci na taimakon shi kansa wanda yake akan kujerar, ko a'a wakilci na jama'a? Ban sani ba, sai ka tantance mu. Tunda mu dai na riga na san jama'ar mu na Bebeji, sai dai mu ce alhamdulillah mutanen kirki ne, sai dai ban san suwa kake nufi ba. A'a, ɗan majalisar tarayya na yanzu kake nufi ko kuwa ban dai gane ba, ko kuwa ɗan majalisar jiha? Ban san abin da kake nufi ba, sai ka buɗa mun sai na fi baka amsa yadda ya kamata.
Yana cikin zakakuran da suka fi muku ayyuka.
Ayyuka? To.
Eh, ana magana cewa ma wataƙila inda za a iya tinke zai iya zuwa na gaba dai gaba dai wajen yi muku ayyuka. To me kuma za ku kuna kokawa?
Ai ina ga kai ɗan jarida ne. Kaga a analysis ɗin da aka yi, shin wanda naga ana ta yawo da shi, ni ma gani ne a social media, gashi nan zaka ji an ce wannan ɗan majalisar ya kai motion kaza, wancan ya kai motion kaza, gashi ana ta yin comparison, wato ana haɗawa a ga shin wane ne, a sa a fefe a ɗora a skeli a ga shin wannan ɗan majalisar na local na wuri kaza da wannan na wuri kaza ga abin da suka kai. Amma a yadda na gani ana wannan a social media, na ga har da na ga mu namu dai zero na gani yanda na ga ana yi. Domin akwai wani bawan Allah ɗan garin shi garin Koba ɗin ma da ya je ya yi rubutu. Bayan ya yi rubutu, ina ga ko sawa aka yi aka kama shi, yanda nake ji ban dai ji ba, na dai ga rubutun a wurinsa, na ga wannan rubutun wanda ya yi wannan, ya haɗa ya gani cewa ga abin da wannan ɗan majalisar ya ga abin da ya. Amma dai mu yanzu abin da nake so.
Kenan ku da abin da ake faɗa ba kwa gani, ba ku gani a ƙasa ba.
To ai takare ya ce ana biki a gidansu, ya ce na gani a ƙasa. Misali zan kai maka. Ina so yanzu da Allah ka ɗan samu lokaci ka ziyarci Kiru da Bebeji. Akwai abin da ake kira constituency project, wato wanda aiki ne na ɗan majalisar tarayya wanda yake kawo shi. Dan Allah ina so ka fito min da guda ɗaya daga 2023 ɗin nan da aka yi zaɓe zuwa yanzu. Shin wani aiki ne wanda za a ce shi Honorable mai girma Dr. Ƙofa ya yi? Mu abin da muke so a nan shine duk wanda Allah ya bashi dama, Allah ya bashi ikon cika kudure-kudure na alkhairi. Amma a duk lokacin da aka ce yau ka zo ba ka da alƙibla, to wannan abun dole mu da muke a matsayinmu wanda muke gani ya kamata mu yi magana, mu.
Fito mu ce ana yi ba daidai ba, kuma ga yanda muke gani ya kamata, tunda mutum kana wakiltar mu ne gabaki ɗaya. Tunda a yanzu ɗin nan magana da kake, ni ma shugabana ne shi. Tunda kwa shugabana ne, ina da me ake cewa, ina da hakki na fito na faɗi albarkacin bakina, abin da ya dace cewa to abin da ake a wannan wurin ba daidai ba ne ba. Kuma kowa ya riga ya sani wannan bawan Allah ya zo mana tun daga 2011 har zuwa yanzu. Abin da ya kamata, shin riba muka ƙirga ko ku faɗuwa? Ya taɓa riƙe ciyaman na appropriation, wanda akwai ɗan majalisar tarayya na Dawakin Kudu wanda ya riƙe. Ina so shi ma ka samu lokaci ka je Dawakin Kudu ka gani shin wani irin ci gaba suka samu Dawakin Kudu. Mu Bebeji me muka samu? Na san dai a baya an taɓa cewa za a kawo mana film industry, wanda film industry ɗin nan muka rasa cewa to mu wannan abin shine za a zo a kawo mana, wanda ban ce ba sana'a ba ce ba, amma mu da muka saba mutanen karkara, wanda abin da ya fi dacewa da mu, muna buƙata a ce an kawo mana harkar noma. Wannan harkar noman kuwa ita ce muna da dam da yake a Tiga, muna da dam a Bagauda. To wannan dam ɗin wani tunani ya kamata ya a ga cewa maimakon ya ringa tafiya a ce can nesa yake tafiya, ba yawanci ba 'yan local government ɗin ne suke yi amfana da shi ba. Me yasa ba za a zo a gaya za a yanka shi ya shigo ba, ya shi ƙetara ta Bebeji ya koma ta Kiru, a ce wannan mutanen yankin suna amfana da wannan dam ɗin? To duk wannan abin shine tunane-tunanen da ya kamata a ce ana yi, ba wai kawai a ringa zuwa ba ana kawai.
Wasu na zargin cewa wannan tafiya taku ta gidan shi Kwamar Mai Yaƙi kamar kun ɗauko ta domin ku yaƙi shi ɗan majalisar ku na tarayya da yake kai.
To ai idan ka kula, ba wai a in ka ce tafiya ta gidan Kwamar Mai Yaƙi, gabaki ɗayan mu yanzu mu maganar da ake yi, gabaki ɗayan mu 'yan jam'iyyar PDP ne. Kuma dai inda ka sani, ba wai idan ana magana ta ilimi ba magana ake ta adawa ba. Duk lokacin da aka yi magana ci gaba, abin da idonka ya gane maka da shi kake alƙalanci. A duk maganan nan da na faɗa, ina so ka kai ɗan jarida ne banda ni, za ka iya tambayar wasu mutanen wanda suke ko 'yan wannan yanki ne, shin ka ji shin wani tagomashi muka samu na siyasa? Shin mu mun san daɗin siyasa ma a wannan ƙaramar hukuma tamu? Sannan idan na dawo magana ka na cewa ta cewa shin mun fito ni da Comrade Abdulmajid Mai Yaƙi na cewa mun zo mu yaƙi shi ɗan majalisar tarayya. To shin idan yanzu kana abin kirki, ai idan an ce wani ma ya fito yana neman kujerarka, ko a jikinka ba za ka ji ba, domin za ka ga cewa jama'a su suke alƙalanci. Wannan alƙalancin na jama'a shi ne zai ba da sakamakon cewa shin wane zai iya komawa ko ba zai iya ba. Komawar da za ka yi, adalcin da kai shi ne zai baka damar komawa. Rashin adalcin da kai shi ne za ka ga mutane suna ta faɗan albarkacin bakinsu. Wanda a kullum abin da muke faɗa shi ne mu burinmu a gyara. Idan aka ce an gyara, to shi kenan, sai a zo sai akwatu, sai a haɗu akwatu mu jama'a su raba gaddama. Amma yanzu magana ka ce ko mu da Honorable Abdulmajid Mai Yaƙi, wato barista, mun zo wai muna neman wai a yi rigima da wani, ai siyasa ba rigima. Duk abin da ka ji an ce wai rigima a siyasa, a raba gaddaman nan ita ce ƙuri'a. Duk wanda za ka je ya yi rigima, to ƙuri'a ce take raba gaddama. Amma ni ban san muna wata rigima ko za mu zo mu ce wai za mu yi wani wannan. Na riga dai na san in Allah ya yarda, kamar inda Abdulmajid Mai Yaƙi shi ma zai ci ƙuri'a, zai ci kujerarsa ba hamayya, haka ni ma a Bebejin Allah ya yarda bana tunani akwai wani abu insha Allah da zai zo ya taka mana birki. Wannan shi ne.
Menene saƙonka na ƙarshe?
To, saƙona ga na ƙarshe, ina kira ga duk jama'anmu na yankin Kiru da Bebeji, mu sani cewa yanzu siyasa ta canza salo. Muna ganin abubuwa da suke tafiya, muna ji muna gani, muna ji a jikinmu. Menene ku ji a jikinmu? Duk abin da da muka fi ƙarfinsa yanzu ya zo yana nema ya fi ƙarfinmu. Wasu kuma ya riga ya fi ƙarfinsu. Idan kana tunani kai manomi ne, takin yanzu ya fi ƙarfin ka. Idan kana tunani kana sana'a hannu, sana'a hannun in ka je ka zauna In ka tashi abin da ka samu ba za ka iya samun abin da za ka ci da iyalanka ba. Idan kana tunani cewa yau a kai mutumin ƙauye ne, hanyoyin da ya kamata a zo a gyara maka, to kana gani kai kake bi, shin ana wani ƙuduri aka kai maka na game da wannan irin gyararrakin wuraren? To wannan abun shine nake so jama'a su tsaya su yi alƙalanci, su duba su ga shin yanzu wata jam'iyya ce wadda take ta fito da mutane, mutanen da suke da hangen nesa, wanda yake za su zo su kai musu ƙudure-ƙudurensu, wanda suke musu kyakkyawan zaton cewa idan Allah ya kai su gaci, in Allah ya yarda za su cimma, za su samu abin da suke buƙata. To wannan shine saƙona daga
Muna godiya da shigowa wannan fili, wataƙila sai kuma in hali ya yi a gaba